Jama'a da suka halari wannan taron, musamman shugabannin ƙungiyar Jama'at Kitab Sunna, 'yan uwa musulmi, ina so a madadin shugaban ƙasa in muku sahihiyar godiya da wannan gayyatar da kuka mumu mu halari wannan sabgar ta buɗewar makaranta da duka irin ayyukan da aka yi cikin niyya a kyautata rayuwar marayu, a cidar da su kuma a ba su ilimi. Wannan projet da kuka sa hamzari da jimiri ciki har kuka kai shi inda yau za a zo a yi wannan sabgar, babban abu ne na taimaka ma musulmi kuma masu ƙaramin ƙarfi, saboda cikin duk mutanen da suke raye, yara marayu su ne maras ƙarfi. In kuma aka nuhe su da wannan niyyar da za a aiwatar sakamakon wannan sabgar da za a yi, lalle an kawo musu babbar gudunmawa ta rayuwarsu. Wannan abin da Allah ya ce musulmi su yi, kuma ku tana yin shi cikin irin aikin da ta saba yi. Ni a matsayina na minista mai kula da addinai, na san irin babbar gudunmawa da EKS take kawo ma ƙasa cikin addu'an da take yi kuma cikin ra'ayin da take kawowa. Ina so in yi dama da wannan lokacin da na samu in ƙara jaddada muku godiyanmu, in jaddada ma Malam Shaibu Ahmed godiya ta yadda yake shugabancin wannan ƙungiyar. Duk inda muku kira kuke amsawa kuma kuke kawo babbar gudunmuwa. Na gode muku, na gode muku har yau da addu'a da kuke wa ƙasa. Yau yanayin da muke ciki, musamman dangane da abin da yake wakana nan kusa da mu, abin da ya riƙe ƙasanmu addininmu da addu'an da kuke yi, wanda ku ba masu neman komi ba illa zaman lahiya, kuka yi addu'a kuka roƙi Allah, tsakaninku da Allah yake amsa wannan kiran da kuke mishi kuma yake tabbatar mu da zaman lahiya. Ina kiran gare ku, ku ci gaba da wannan addu'a. Jama'a, na yi farin cikin wannan abun da na gani, kuma malam, mun shurari kiran da kuka yi. Allah ya sa wannan gurin da kuka sa gaba ku ci mai, wannan gidan ya kasance habe ne huɗu ko biyar, domin marayu da yawa su samu su rayu ciki kuma su yi amfani da shi.
Lalle wannan abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske. Radda Première Dame Hajiya Aisatu Isuhu ta zaka ta aza wannan première pierre, yau shekara 6 kenan. Yau kwanaki zuwa kwanaki, yau Allah ya nuna mana kuma radda ta zo ta yi inauguration kin wannan centre kin. Kenan muna yi Allah godiya ƙwarai da gaske da ya ba mu wannan dama aka gina wannan centre na renon marayu. Amma wannan ginin centre da aka yi na renon marayu, ma'ana ba a ƙare ba. An yi fondation wanda yake isasshe, wanda yake mai ƙarfi, wanda zai ɗauka hawa biyar zuwa shidda. Kenan shugaban ƙungiya ya kira ga 'yan kasuwa ga baki ɗaya su yi ƙoƙari su ci gaba da kawo taimakon su kamar yadda suka yi can baya, saboda a ci gaba da gina wannan centre, a yi ma'ana hawa na ɗaya, a yi na biyu, a yi na uku, har in sun samu na ma a yi na huɗu zuwa hawa biyar. Saboda mi? Saboda a ji daɗin renon waɗannan marayu, saboda marayu su laya bisa ga wannan centre da aka gina, kuma bisa ga abin da za a ƙarawa na wannan gina wadda za a yi nan zuwa gaba.